رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق العظيم. السلام alaikum. Mun dawo kan karatu mu na dausayin Alkur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, muna cikin Suratu Ali Imrana, muna daidai faɗin Allah ta'ala: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa yuhadhdhirukum Allahu nafsah wa ila Allahil masir. Inda Allah ke ba da dama idan mutum ya shiga yanayi na wahala, ko kuma kafirai sun matsa masa, ko yanayin da ya kamata watakila cewa la takzimu kafin aula min dun mu'min wa man yaf'al zalika falaysa min fi shay'in la tattaqun tuqa, aka ba da mai taqiya. To sai yake cewa wai hadhirukum Allahu nafsa, Allah na tsoratar da ku kansa, kada ya zama kar ku ɗauka cewa dan ya ce in kun shiga yanayi na ban tsoro ku yi haka, ku ɗauka a'a wata halitta tafi Allah zama abin tsoro. Allah yana firgita ku kansa. Wa ilallahi almasir. To wajen razanarwa, babu wanda ba ka so ya san me ke cikin zuciyanka kamar wanda ka fi tsoro. Babu wanda ba ka so ya san sirrin da ka ɓoye kamar wanda ka fi tsoronsa fiye da kowa. Wanda ba ka tsoro ba ka fai damuwa don ya san me ka ɓoye a zuci ba, don ba yadda iya da kai. To shi yasa sai biyo da cewa qul in tukfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. In ma kun bai ɓoye abin da ke zuciyan ko kun bayyana, to Allah fa yana sani. Ba na zuciyanku kawai sani ba, ya lau ma fi samawati wa ma fi, yana sani da abin da ke ƙunshi a sama da ƙasa. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah kuma na da iko kan kama ko ya hukunta ku kan komai. To wanda ka fi tsoron shi yafi kowa sanin me ke zuciyanka. Wanda ya kamata ka fi tsoron shine Allah, shi yafi kowa sanin me ka ɓoye a zuci ko me ka bayyana. Sauran wanda kake ɓoye na halitta, ko sun bayyana ba ko ka bayyana ba da suka iya da kai, abin da su maka da bai ka wanda Allah zai ma. Wallahu ala kulli shay'in qadir. To kuma yau Allah mai iko ne kan komai, yaushe zai nuna ikon nan wanda kowa zai gani ya yadda, ba kafiri ba musulmi ba wanda zai ki yadda? Shine yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran. Ranar da kowace rai za ta ga abin da ta aikata ta same shi gashi nan a halarce. Wa wajadu ma amilu hadiran wala yazlimu rabbuka ahadan. Ma amila min khairin muhdaran wa ma amila min su'in. Da abin da ta yi mai muni ma duk za ta gani gashi a halarce. Shi kuma wanda ta yi mai munin, tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'idan, za ta so cewa wato dama an faɗaɗa nisan tsakaninta da abin da ta aikata mai muni, nisan gabashin duniya da yammaci. Amadan ba'idan. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Allah ya ƙara nanata wannan jan kunne. Allah na tsoratar da ku fa kansa. Wannan makami na takawa shine kulolin makami. Bai ce wa yuhadhdhirukum Allahu narahu ba ko azabahu ba, bai ce wa yuhadhdhirukum Allahu ghadabahu ba, bai ce wa yuhadhdhirukum Allahu sakhtahu ba, bai ce wa yuhadhdhirukum Allahu, a'a, wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu. Saboda makamatu na takawa daban-daban. A makamin farko Allah bai razana bayi da wani abu sai wuta, dan ya san ba san Allah ba, amma wuta sun santa, ba wanda bai san wuta ba. Sai ka ji yana cewa wattaqun nara, ba wattaqun laha ba, wattaqun nara allati uiddat lil kafirin. Ku ji tsoron wutan nan da Allah ta je ta wa kafirai, don ba wanda bai san wuta ba. To wannan a maqamul Islam kenan. Wanda bai san Allah ba, in Allah ya zo tsorata shi sai ya nuna masa jahannama. Duk labaran da ake kawo na wutan nan dan a razana wanda wutar da kam ya santa akalla. Ko da ya san Allah, to ya fi sanin wuta akan yadda ya san Allah. To kuma zai fi tsoron wanda ya sani ko? To shi yasa wattaqun naral lati uiddat lil kafir. A faɗi irin abin da ke faruwa a jahannama, zalika khairun nuzulan am shajaratuz zaqqum inna ja'alnaha fitnatan liz-zalimin inna shajaratun takhruju fi aslil jahim al'uha ka'annahu ru'usu shayatin fa innahum la'akiluna fiha famali'una minha al-butun wa inna lahum alayha lashawban min hamim thumma inna marji'ahum la ila al-jahim. A'udhu billahi. Cewa shin labarin 'yan aljanna shi ya fi daɗi ko labarin 'yan wuta? Wata bishiya la'ananniya a jahannama sunanta shajaratu zakum. Allah ce mun sanya wannan bishiya ta zama fitina ga azzalumai, don bishiya ce daga tushen jahannama take tsirowa.
Ba kafa ta aka yi ba, can aka dasa, can aka shuka ta da wuta, ta sha wuta maimakon ruwa. Duk bishiyar ruwa take sha ta tsiro, ita kuma wutan jahannama ta sha. Ta tsiro har ta yi 'ya'ya, in ka ga 'ya'yanta yadda ka san kawunan shaidanu. Su ba kafirin Maka ba taɓa ganin shaidanu ba, ba san ma ya kawunan su yake ba. Aka maka misali kuma da abin da ka taɓa gani ne da a tsorata ka. Amma tun da aka ce kai na shaidan na Iblis, ko ba ga shaidan din ba, aka ce 'ya'yan itacen ta yadda ka san kawunan shaidanu, to ka ko baka buƙatar sai ka ga kawunan shaidan. Ka annahu kona musu ba, abinci ne wanda in sun ci sai ya babbaka su, ya narkar da su, su ma sun zagwanye. Amma Allah sai ya riƙe jikin, ba zai zagwanye ba. Summa inna lahum alaiha la shauban min hamim. Dole sai sun sha wani abu in sun gama. Za a musu tafashe na tafashashen ruwan zafi, wasu kuma an hamiman faqatta am'ahum. Wani irin tafashashen ruwa da zai kyakketa musu uwar hanji, kayan ciki da uwar hanji duk su narke su zubo. Ana gane wannan? To wanda ake razana, wanda ya wuce haka a daraja, Allah zai razana shi fishin Allah. Dan fishin Allah na muƙabala da ni yardan Allah. Yadda yardan Allah ya fi aljanna daɗi, haka fishin Allah ya fi jahannama ban tsoro. Yadda in an gama sa yin aljanna aljanna, daga Allah ce in ma ku ne abin da ya fi aljanna, suka ce Allah me ya fi aljanna, ya ce na yarda da ku, ba zan ƙara fishi da ku ba. To haka yan wuta kuma fishi. Ana gane? To mumini shi ake razanawa da fishin Allah, dan shi ke fahimtar me ma'anan fishi. Amma arifi in an zo kwaɗaitar da shi, da Allah ake kwaɗaitar da shi, ba aljanna ba. In an zo tsoratar da shi, da Allah ake tsoratar da shi, ba da wuta ba. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, don an san ya san Allah, ya san cewa Allah ya fi aljanna daɗi, ya fi kuma jahannama ban tsoro. Kuma Allah ko bai fishi ba abun tsoro ne, ba sai an tsoraci fishinsa ba, ba kamar mumini da yake tsoron fishin ba. Kaga ya ɗora akan mumini ko. Allah ko cikin yarda ma abin tsoro ne, ba sai an jira fishi ba. Kuma Allah ko bai azabtar ba, ko bai ce zai azabtar ba, abin tsoro ne, saboda Allah ne. Ana gane wannan? Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu kenan. Kaga matakan wo maratib. Wallahu ra'ufun bil ibad. Sai dai da ya ga duk an firgite ana makyarketa ko yara zan sai ce kar ku damu, Allah mai jin kai ne matuƙa, ra'ufun mai yawan jin kai ne bil ibad da bayi. To tunda an gaya mana jin kai, Allah mai jin kai, ga dole a kawo mana a nan wurin wanda yake shine sila na jin kan, shine ma rahamar gaba ɗaya. Sai ce kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Tunda an firgita mu Allah, dole a sassauta mana da manzon Allah. Ana ganewa? In har kuna son Allah, ka gaya musu ya Rasulullah, in har kuna son Allah. Kaga yadda wani babban malami yake cewa wai ainihin bina'in jumlar da hankali zai ɗauka, za a ce in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'u, in kuna son Allah ku bi Allah, ku bi shi. Amma dai nuna girman annabi, a in kuna son Allah ku biyo ni, dan ba ta inda za ku bi Allah sai ta nan. Kuna son Allah kan ku bi Allah mana. A qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, sannan yuhibbukumullah. Ku biyo ni, shi ma Allah sai ya so ku. Wa yaghfir lakum dhunubakum, ya yafe muku zunubanku. Wallahu ghafurur, Allah mai yawan gafara ne. Da ya nuna makamin annabi da ya wuce kowane makami, martabarsa da ya wuce kowane martaba, da kusacinsa da ya wuce kowane kusaci. Ba mai iya bin Allah da wannan ayar yadda ta faɗa. Don ba in an ce qul kuntum tuhibbuna Allah, ana yi tun daga zamanin Annabi Adamu har alƙiyama ta tsaya. Ana yi da duk wanda ba Allah ba, sai in shi maƙin Allah ne. Mutukan yana son Allah to ga nan zai biyo. Kar ka ɗauka annabi an ce gaya na gabansa ne, ko mu da za mu zo daga ƙarshe. Duk wanda ya da'awar son Allah to fattabi'u da ya biyo nan. Nan ne ya tabbatar da annabi shine wasiɗa tsakanin duk wanda ba Allah ba da Allah, har da alam na mala'iku, tunda su ma suna son Allah. In kuna son Allah to ku biyo ni. Sannan ne yuhibbukumullah, ay yuhibbukumullah. Ana ganewa? Allah sai ya so ku, ya yafe muku zunubanku. Ko ka so Allah baka biyo annabi, baka da gafara, baka da soyayya.
Dan da sai a ce qul kuntum la fattabi'u, bi ma'ana fattabi'u Allah. Amma a ko ce yayi fa firru ila Allah, sai mun runtuma za mu nufi Ka'aba. Waɗansu suna neman tsani su hawa al'arshe, ce a inni lakum minhu ay min Allah nazirun mubin. Ku runtuma a guje ku tafi wajen Allah. An tashi an runtuma, ko ya tattara kayansa an fatsa masa, ya ce kai ba wani waje za ku yi ba, inni lakum minhu, da kuka gane nan daga wurinsa nake, nazirun mubin, ba wani waje za ku je ba, ni daga wurinsa nake a matsayin mai gargaɗi in muku bayani. Wala taj'alu ma Allah ilahan akhar, har yanzu nana ta inni lakum minhu ay min Allah nazirun mubin. Wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Cewa Allah mai yawan gafara ne. Kul, ka ga musu ya Rasulullah, ati'u Allah wa rasul, ku bi Allah ku bi manzonsa. To wannan jumlar ita ce duk inda da'a ta zo wa Allah a Alƙur'ani tun daga Bakara har Nasi, ba inda Allah ya nemi bayi su masa biyayya bai ce a bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Don wannan qul ati'ullah war rasul, ana ji ba jumlar cikin Bakara, kuma ita ce ta farko a Ali Imran. Fatiha kan daman kun san babu. Ana ji? To ita ce ta farko a Alƙur'ani inda Allah ya ce yayi magana da da'a. Qul ati'ullaha, sai ya ce war rasul, fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Cewa ku bi Allah ku bi manzonsa. Duk inda ya ce ati'ullah sai ce wa rasulahu in kuntum mu'minin, wa ati'ullah sai ce wa rasulahu la'allakum turhamun. Man yuti rasula ba zai ce kamar ata Allah ba, man yuti rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi manzo ba zai ce kamar ya bi Allah ba, shine ma ya bi Allah. Har nasu kuma zaka ji haka. A gaskiya ma akwai inda ya ce ati'u rasula bai ce ati'u Allah ba. A suratul Nuri ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata wa ati'ur rasula la'allakum turhamun. Ku tsaye da sallah ku ba zakka ku bi manzon Allah shikenan. In kun bi shi ne kun bi Allah. Ati'u Allah wa rasul. Fa in tawallaw bima'ana fa in tatawallaw, sai aka shafe ta ɗaya dan sauƙin karantawa. Fa inna Allah la yuhibbul kafir. Ana ji? Ko kuma har yanzu in an bar shi a ta ɗaya, fa in tawallaw da ma'anan da sigan ga'ibi. Ana ji? In sun juya suka ba da baya bayan ka faɗi haka, to su sani fa inna Allah la yuhibbu. Fa inna Allah la yuhibbu ne fa karatun fa. In suka juya suka ba su sani Allah bai son su. Amma sai aka yi abin da malamai ke kira watsu zahiri mawdi al-mudmar. A sa suna zahiri inda ya kamata a yi damiri. Dan me? Dan ya nuna mugun aiki ta duk wanda bai bi annabi ba kafiri ne. Fa in tawallan suka ba da ba, fa inna la yuhibbul kafirin, Allah bai son kafirai. Ma'ana bai son su, su da suka ba da ba. Dan ba da bayan shine kafirci. To da aka zo daidai nan, kaga tun daga shimfiɗa farkon surar, tun da daman mun faɗa ayoyi 80 daga farkon surar zuwa aya 80 da ɗoriya duk sun sauka kan kiristocin Najrana ne, ana ji? Nan kuma da su kiristocin Najrana da suke bakunta a Madina wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, da dukkan musulmin da ke da rai a lokacin har alƙiyama ta tsaya, da su Allah yake wannan shimfiɗa dan ya tabbatar da risalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Farkon surar tabbatar da uluhiyya na Allah da kaɗaituwansa a Allantaka da kore duk wanda ba shi bai musharaka da shi. Shi yasa ta fara da alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alaykal kitaba. Ana ji? Bayan ta yi wa Qur'ani kirari da Attaura da Linjila, kuma da alƙawarin da aka yi wa kafirai, da ilimi na Allah da yake da ihada da kuma la yakfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samai alladhi yusayyirukum fil arhami kayfa yasha. Tunda suna da'awan allantakan Annabi Isa ne, to a gaya musu har su da suke zaune gaban ma'aiki ƙarƙashin shugabansu da Sayyidu da Al'aqibu, su biyu ne shugabannin tawagar. To su sani su kansu yadda Allah ya sawwara Isa a cikin mahaifin uwansa haka ya sawwara su. Shi Allah nan shi ke sawwara ku a cikin uwa yadda ya ga dama, ba ubanni ke sawwarawa ba, shi ke yi. Ya daɗa nana ta la ilaha illa wal azizul hakim huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun.
Ana gane wannan? To a gaba ya faɗi sakamako, ya faɗi yadda ya da waɗansu kafiran baya, ka dabi ali fir'auna wal ladina qabli arkanu fi atin fi'atin taqata fi'atin tuqata fi sabilillah. Ya faɗi zuyina lin nas, ya faɗi qul aw nabiyukum, ya zo qul allahu malikal mulki, ya faɗi bani Isra'ilan da suka riga Yahuda da suka riga waɗannan dan ya ja kunnen su kar su masu abin da Yahudawan suka yi. Innal ladzina yakfuruna bi ayati llahi wa yatluna nabiyina bi ghairi haqq, to kar su ma zo su yi haka. Da ya gama ya sake dawowa kan tauhidi da kaɗaituwan Allah da iko da yadda yake ba da mulki ya ƙwace wajen kowa, ya ƙarasa da Muhammadu Rasulullah. To yanzu an zo inda za a fasa karatu ya shiga kan Annabi Isa ɗin kai tsaye da mahaifiyarsa. Baka isa ka jero wa Allah kakanni ba, amma shi wanda kuke da'awan Allah takan nan ga kakanninsa. Inna Allah tsafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alamin. Yaushe wanda yake da jerarrun kakanni haka ka danganta masa Allahntaka? Kakannin ma Allahn da kuke da'awan, a'udhu billahi, to shi ya zaɓe su. Ya zaɓi Adamu, ya zaɓi Nuhu, ya zaɓi iyalan Ibrahima a cikin jikokin Nuhu, ‘'ya'yan Samu ɗan Nuhu kenan. Ya zaɓi iyalan Imrana, Imrana mahaifin kaka Annabi Isa wanda shi ya haifi Maryam. Alal alamin. Zuriyatan ba'dha min ba'din wallahu samiun alim. Zuriya ce suke bibiyan juna. Wannan tsatso na alheri ya haifi wancan har aka iso kansu. Wato tun daga kan Annabi Adam zuwa kan Annabi Shisu, Shisu ya zama kakan Idrisu, Idrisu ya zama kakan Nuhu, Nuhu ya zama mahaifin Samu, Samu ɗan Nuhu ya zama shine kakan Ibrahimu, Ibrahimu ya fi Ismail da Ishaq, Ishaq ɗin shine ya zama kakan Annabi Isa, don shine kakan Yahuda, shi ya fi Yaqubu, Yaqubu ya fi ‘'ya'yan Isra'ila guda ‘'ya'yansa guda 12, Yusuf da ‘'yan uwansa 11, su kuma su suka fi gidajen Bani Isra'ila 12, wanda ko ruwan sha za a ba su akan ba su idaniyar ruwa 12 na adadin ‘'ya'yan gidansu. Za ka ji an ce fan bajasat ko fan fajarat min husnata asharata aina. Idanuwar ruwa 12 don kad alima kullu nasin mashrabahum, ‘'ya'yan kowane gida sun san inda sun san mashayarsu. Wa qattana musnati asharata asbatan umaman, mun daddatsa su, ana ji cewa mun mai da su wato gidaje dangi family guda 12. Ya zama jikokin Lawi su ne annabawa, jikokin Shamuna su ne sarakuna, haka aka raba musu. Lawin nan shine kaka Annabi Musa, Allah nabina Muhammadin wa Musa da Haruna, kuma shine kaka Annabi Isa har yanzu. Ana ganewa? Su kuma jikokin Shamuna su suke nabi a naɗa. To har aka zo kan Imrana, Imranan nan shine malamin su Zakariya, amma shi ba annabi ba ne. Shine kuma mahaifin Maryam. To Allah ba labarin Imranin ya bamu, labarin mahaifiyar matar Imranin ya bamu. Imrana da an yala Imran, iz qalat imra'atu Imran, ba iz qala Imranu ba. Iz qalat imra'atu Imrana, ba magana yi wake ba, ba maganan cewa ana da wani dan Allah ba ne. To gara a ɗauko kakarsa, ba ma kakansa namiji ba. Ana imra'atu Imrana lokacin da ta ɗau ciki ɗin ce da ta yi. Imra'atu Imrana rabbi laka ma ni innaka asmiul alim. Allah maka baka ci abinda na abinda haifa na sadaukar da shi ma hidimarka, hidiman masallacin Qudus. Allah ka karɓi wannan bakace nawa. Ita ba ke cikin ba. Na sadaukar da shi. Allah ka ji. To shi Imranin sai ya rasu tun bata haihu ba. Ta haka da ta haihu falamma wada'ata, ba wada'atu ba, wada'ata ta haifu daga rabbi ni wada'atuha unsa, Allah abin da na haifan ya zo mai namiji ba yadda na tsammani. Yo ai ta ga ba wallahu ba Allah ya ka huwa latiful khabir ya ta ku ga mar a sanar da shi wannan ai labarin na mutane Samu da namiji, me muka samu ya mace ko ta ke ga malaka shi yafi. Idan ko ta ɗaga hannu ne tana koka, ta sauka namiji za ta haifa wanda zai dace da masa hidimar masallaci, mace kuma wada'atuha unsa wallahu a'lamu bima wada'at. Allah fi kowa sani me ta haifa. Ne namiji ba kawai mace ke ya ban fasa baka ga nisa na mara da mata ta Maryam. Maryam da yaren suna nufin Abida. Canja ɗaukar da ita na sa mata suna Maryam. Kuma zuwa ina nema mata tsari daga kai wa zuriyata min ash-shaytan, da zuriyanta daga shaytan. Kafin ta ce cewa wa inni u'izuha bika min ash-shaytanir rajim. Akwai da Bukhari ya rawaito manzo sai ba mauludin illa wa ya ce ba da za a haifa lokacin haihuwa face shaitan ya, sai Maryam bintu Imran da ɗanta Isa, saboda bika wa zuriyata min da zuriya tsari da shaitan, saboda da shaitan yaro ne kake yana tsala kuka da ya faɗo. To su ne kawai ba su samu ba. To a nan wurin nan fa maulidi ne na wata baiwar Allah. Alƙur'ani ke rawaito mana ga yadda aka yi maulidinta, gashi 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 gashi. Jama'a, in Alƙur'ani zai gaya mana lokacin da aka ɗau cikin Maryam me aka ce, da aka haife ta me aka ce, ranar suna aka ta Maryam gaban halitta ne ma sai zama bid'a. Girmamawa ne karanta maulidinta ta ba ne. Yadda annabi ya fi duk duniya da in dai mai tarawih zai karanta, mai tahajjudi zai karanta in yazo sallah, malam da rasu sai yaro kuma in bai haddace ba aran ma ba ne. To ina ga sira na manzon Allah sallama? Dole ka yadda annabi na sama da kowa. In sun cancanci a biya na nuna maka annabi balle ne. Shine malaman usul suke kiran qiyasul a'la bil a ɗauki abu na ƙasa a ƙiyasi da shi da annan na sama ya zama balle. In Allah ya ce wala taqul ma uffin, iyaye na gaya musu, sai ka kar a gaya musu banda mari ba duka ba mai ba tsaki ma tun bai ce ka su sha nauyi ko duka ba, za su da kukan tun da nasu biya na ba. Uff ana nufin duka balle ne. Kaga shine qiyasul adna bil ala. Wannan ma na nuna to ga maulidin Maryam, to na manzan Allah balle kenan sallallahu alaihi wasallam. Za mu tsaya ne insha Allah sai mun dawo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih wal Qasim bil Wadi al-Azim. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Yau.